Kasan duk cikin annabawan Allah annabi ɗaya ne ba a kiran shi da ya saboda girmansa. Wani annabi ne? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk Qur'ani baya Muhammad saboda darajarsa a wajen Allah ya kaje ya ayyuhan nabiyyu.
Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
sallallahu alaihi wasallam. Ashidda'u. Sai a nan ma yayi aya ce cikin sura ta 48, ayan ƙarshe ko suratul Fath. Allah ce Muhammadur Rasulullah. Duk Qur'ani ma su huɗu a kira annabi, sai dai ya zo a cikin labari, amma ka ji an ce ya Muhammad babu, sai ya ayyuhal muzammil ko ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhar rasulu, saboda girman annabi Allah baya kiran sunansa direct. Muna ganewa? Babba dan babba kenan, farin jakada wanda tun da ake a duniya ba taɓa yin naƙudan irinsa ba, kuma ba za a taɓa yi ba. Shi kaɗai ne ranar da aka haife shi da daren ya zo yadda ka san wata a daren 14, ko ina a gidan da aka haifi annabi haske ne kawai, ba duhu a ranar. A ranar da aka haife shi ne akwai wutar da shekara 1000 ta yi tana ci, duk ruwan da ake yi ba ta mutuwa wutar. A ranar da aka haifi annabi, a ranar ta mutu wutar, bautanta ake kai. Fadan sarkin Paris, a ranar da aka haifi annabi sanda rabin fadar ta rushe. Duk wani magina da ka sani a duniya sanda aka gayyato su, duk tsawon da za a yi da ruwa kada ya girgiza fadan. To ba ruwa aka yi ba tsawa ba, aihuwan annabi kaɗai sanda ya rusa rabin fadar. An haifi waye? Babba ɗan babba, farin jakada. A zamanin aka haifi yaro akan rufe shi a tukunya, amma ana rufe annabi saboda manzon Allah ya tukunyan kawai ta dare kawai malam. Wa sai rufe annabi a cikin tukunya? A babu malam. To kana ganin jaki ma da ƙyar ya tafi daga Banu Sa'ad, an gane ko? Halimatu Sa'diya da ɗanta mai suna waye? Abdallah, da yatta mai suna Shaima suka tafi da mijinta. Jakar ta bayan za ta tafi sai an jira jakar, kamar an je cross ɗin Gombe tana nan jakar da yar, sai an jira su. Amma da aka zo 'yan mata kowa ta ɗauki wanda za ta shayar, manzon Allah maraya ne shi kaɗai ya saura a wajen, bai samu mai ɗaukan shi ba saboda sai an biya. Har wani zai ce zai cire hannu a kanka ba za ka rayu ba, banza ma irin ka, cire hannun ka gani in ba za mu rayu ba. Ba mai cire hannu a kanka ba za ka rayu wallahi, sai ko za ka mutu sai mun ci kaza. Ya za ka yi? Halimatu Sadiya ta kalli mijinta ta ce masa, ya to kaga duk wanda aka ɗauka nan da kuɗi ne, mu mun samu na kuɗi ba, ga wani yaro ko za mu ɗauke shi, manzon Allah fa. Mijinta ya ce, ah, in dai kin ji za ki iya shayar da shi, ɗauke shi mana. A rame take fa Halima a lokacin. Ina irin mata na yanzu nan, idan babu gyara ka ga breast ɗinsu ya faɗi kamar slippers inci 11. To haka take, ba ruwan nono ma sosai, jakarta ma sai an jira ta. Ta ga manzon Allah ta ce za ta ɗauke shi ta tayar da shi kyauta. Tana ɗaukan annabi tana ɗaura shi akan jakar akan cinyarta malam, ko sai ga girgije musu inuwa. Nononta ko sai fita, kafin a fara sakin nono ma yana tsittar da ruwa malam. Daga Banu Sa'a zuwa nan lallabawa ake sha da ɗanta ma Abdallah, babba ɗan babba malam. Har wani ma ya ce wai zai haɗa kansa da annabi? Kai ɗin waye? Ɗan datti, jikan datti, warin goro, hammatanka duk gashi, ka isa? Idan kai hamma duk masallacin nan sai an gudu. In kai tusa a ɗaki sai an yi sati ana fesa turare bai tafi ba. Ka ce wa za ka haɗa kanka da annabi? Ƙaryanka wallahi tallahi, ƙarya kake. Annabi to barin gaya maka, kana iya taɓa Allah, Allah ya barka, amma banda annabi. Kana taɓa annabi tun a lokacin zaka ga Allah ya sakanta mishi tun daga duniya. Ka je ka karanta tarihin baya, an gane ko?
Irin su baban su Khalid, Khalid bin Walid, akwai Walid bin Mughira. Ka je ka tambayi tarihin da suka cutar da annabi ya suka zamo. Ko da baki kace zaka cutar da annabi, Allah ba zai barka ba. Jakarta in za a tafi a zuwa ba jiranta ake ba? To yanzu a koma ita take jiran su. Jaka tana tsere raƙumi, tana tsere doki, tana tsere alfadari, albarkacin annabi akan jakar. Kai rufa kanka asiri fa tun kafin uwarka ta haifo wani. Wallahi tallahi, rufa kanka asiri. Manzon Allah kake ji, sallallahu alaihi wasallam. To duk yanda za a je a dawo, in ana maganan annabi kawai, in ana sallah ba a me? Ba a magana. To annabi Isa cikin annabawa mutum ne mai daraja, mai kima. Allah zai kirawo Kiristoci ga annabi Isa ya tambaye shi: a anta qulta linnas, kai ne ka gaya mutanen duniya, ittakhizuni, su riƙe ka, wa ummiya, da mahaifiyarka, ilahain, alloli guda biyu, min dunillah, su bar ni Allah? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi Isa fa ake wannan tambayar mana. Ka san kiyama ranar fitina ne? Annabi Isa fa wanda ta hanyarsa ake shiga ana samun aljanna fa malam. To shi ma yanzu ya ansa wannan tambayar. Annabi Isa sai ya kalli Allah cikin kakkawa da girmama ya ce: qala subhanak, sarki ya tabbata a gare ka ya Allah, ma yakunu li, bai dacewa a gare ni, an aqula, da in faɗi, ma laysa li bihaq, abinda bayan da ilimi akan shi ya Allah, ban san shi ba ma. Ya Allah, in kuntu qultuhu, in na faɗi wannan magana a bauta mini da mahaifiyata, faqad alimta, ai Allah kai ka sani. Ko ba haka ba ne? Duk kristocin duniya suna tsaye ga annabi Isa, ga mu ma musulmai. Da Allah akwai wanda zai magana? Ana interview annabin Allah?
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Ka ji abin da Allah ya faɗa cikin sura ta 7 nan kuma cikin suratul A'raf. Allah ya ce: fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim, za mu tambayi wanda muka tura musu manzanni. So aka tura manzanni Abbas da ni da kai ne fa, da Ibrahim da saura duk musulmi. Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim, Allah ya ce wala nas'alanna al-mursalina, wallahi sai mun tambayi su ma manzannin. To yau gashi ana tambayi annabi Isa, zai bada amsa. Allahu akbar. Malam, ka gyara na gyara. Ya ce: ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik. Ai Allah, innaka anta allamul ghuyub, ai kai ne kake da ilimin ɓoye, duk abun da yake ɓoye na ilimi ka san shi. Annabi Isa ya kuɓuta? A ai shi ya bada ansa, shi kana ya tsira, shi kam ya tsira. Sai Allah ya ce masa: to koma gefe. Sai ya kira kiristoci, ko kuma ku zo ku kawo ta hujja guda ɗaya a littafin guda Annabi Isa ya ce shi Allah ne, ku bauta masa. A lokacin sai ido rena fata, ba aya ba hadisi.